An gudanar da sallar Idi cikin nasara a garin Yawuri da ke jihar Kebbi, inda jama'a da dama suka halarci sallar a filin Idi na Sarkin Yawuri. Manyan 'yan siyasa, jami'an gwamnati da sarakunan gargajiya sun samu halarta a wajen bikin, wanda ya ƙara wa taron armashi da ɗaukaka. Sallar Idi ta bana ta zo da wani salo na musamman sakamakon yadda aka baza jami'an tsaro a wurare daban-daban domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a lokacin gudanar da ibadar. A yayin gudanar da sallar Idin, limamin sarki ya gabatar da nasihohi masu muhimmanci ga al'umma, inda ya jaddada buƙatar zaman lafiya, haɗin kai da kuma tsoron Allah a cikin dukkan al'amura.
نسائكم فإنها إن شاء الله كفارة لذنوبكم. الحديث من صام رمضان وأتبعه.
A nasa jawabi, Sarkin Yawuri Dr. Zayyanu Abdullahi CON ya bayyana gamsuwarsa da irin ci gaban da garin Yawuri ya samu, tare da jaddada ƙudurinsa na ɗaukar matakan kare duk wata tarzoma da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya a masarautar Yawuri da kewaye.
Na 'yan zinari ɗin nan. To alhamdulillah, mun yi magana shugabanninsu, kuma Allah da za kawo ƙarshen wannan abin. Shi yasa ma na majalisa muka kafa, muka naɗa wani wakilin zinari zai taimaka wurin kawo lafiya, zuba lafiya a wannan guri namu. Kuma wajibi ne kowa ya zama na vigilant, ya lura abubuwan da ke faruwa, wanda 'yan hankali bai kwanta ba, ya kamata ya faɗa ma hukuma a ɗauki mataki.
Haka kuma ya yi kira ga iyaye da su ƙara mayar da hankali wajen tarbiyyar 'ya'yansu, yana mai cewa kyakkyawar tarbiyya ita ce ginshiƙin al'umma mai nagarta. Sarkin ya kuma bayyana cewa an samar da makarantu da dama a cikin garin, yana mai kira ga al'umma da su ba da goyon baya domin ganin waɗannan makarantu sun samu karɓuwa da ingantaccen aiki.
Allah ya ba mu lada. To kullum ina magana game da tarbiyyar yara. Da shari'a kowa makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi hakkin wanda yake kiwo. Tarbiyya a gida take farawa. Wajibi ne, mun sha faɗi, magidanci ya san inda 'ya'yansa suke, 'yan mata da 'yan maza, ina suka tafi, ina suka fito. Ba kawai a ƙyale su su ta yawo ba. Wannan kowane uba ko uwa wanda suka yarda abin ya faru, to zunubi na kansu. Ya kamata mu yi tarbiyya, wajibi ne mu yi tarbiyyar yaran mu, domin kowa na son ɗansa ya hici. To akwai tushe, in ba a samu tushen tarbiyyar yaro ba, to za a samu matsala. Allah. Akwai abubuwa da yawa na ci gaba da suka zo mana ƙasar Yawuri. Yanzu makarantar nan na College Education Technical, wanda da Sununu ya kawo ta, ta fara aiki gadan-gadan. Saboda haka muna fata yaranmu za su shiga cikin wannan makarantar domin mu san cewa makarantar nan ƙasar Yawuri take. Ga kuma Open University wanda ta fara aiki, amma kuma mutanenmu
A nasa ɓangaren, jami'in Civil Defense na yankin Yawuri, SC Nuhu Bamayi Chonoko, ya bayyana ƙoƙarin jami'an tsaro kan yadda suka gudanar da aikinsu tun daga lokacin sallar Idi har izuwa kammalawa cikin tsanaki da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah kasiran, na ji daɗin tambayan ga, amma kamin da farko za mu gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo ga lokaci muka yi sallah lami lafiya. Kuma kamar yadda kai tambayan, mun ɗauki hanyoyi daban-daban na tsaro, kama daga abin da muke ce ma intelligence information ko gathering, ma'ana ba da labarai ko bayanai na asirce na wada environment yake kamin ainihin ranar Idi. To mun samu waɗannan bayanai, kuma mun ɗauko jami'an tsaro kama daga sojoji, 'yan sanda, civil defense, vigilante, forest da dai sauransu. Muka rarraba kanunmu, wasu na fada, wasu na idi kamin ma a fara, wasu na saman hanya, kowane wuri mun tura mutane. To haka muka yi muka samu nasara na ba da tsaro a wannan ainihin hidiman sallah.
Ya kuma jaddada aniyar jami'an tsaro daban-daban a Yawuri na ci gaba da aiki tuƙuru domin tabbatar da zaman lafiya, tare da godewa al'umma bisa haɗin kai da goyon bayan da suka bayar.
Alhamdulillah kasiran, abubuwan da akwai bambanci, magana ta domin Allah, ta harkar ainihin Ba da tsaro saboda ababen da ke faruwa, jami'an tsaro mun samu haɗuwa, mun yi meeting, wato abin da ake cewa security meeting. Mun tattauna saɓanin bara haka muka hau wannan lamari akan muna duban akwai zaman lafiya, amma duba da ababen da ke faruwa, sai da muka haɗa kanunmu ga baki ɗaya, jami'an tsaro kama daga military, paramilitary and other agencies, muka yi meeting, muka samu haɗin kai. Kuma abin da ya ba da sha'awa, ya ƙara bambanta na bara da na yanzu, shine mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Ma'ana jami'an tsaro kan mun haɗe, duk abin da muke muna yi tare tare da haɗin kai. To hakan gane muke ci nasara. To ya kawo bambanci. Kuma alhamdulillah kasiran al'umma su yi mana biyayya. Menene biyayya? Inda an ka ce a tsaya na ake tsayawa, inda an ka ce mutum ya jaye, ya jaye. Magana ta domin Allah, mun samu bambantakewa ƙwarai da gaske. Mutane sun fahimci mu jami'an tsaro, kuma mun samu fahimta tare da su, kuma aiki ya yi kyau.
Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.